Bismillahirrahmanirrahim. Matar kulle. Babi na 9. Turo baki ta cikin shagwaɓa da ya bi jinin jikinta ya zama mata ɗabi'a ta ce, "To ai daman bayan ma kai babu ma wanda zan faɗa ma, amma tunda baka ji daɗin abin da na yi maka ba, akwai wani malamin sa da ya daɗe yana son ta. Zan ce mishi in ji ta ta shirya ya fito, na san shi ba zai ƙaryata ba." Ta juya bulum bulum za ta wuce, da sauri ya jawo gefen gyalenta ta dawo. "Ya haƙuri don Allah auta, kada ki min haka. Na gane ƙaunata kike da kika faɗa min wannan zancen, amma yanzu ban san ma ta yaya zan fara neman auren Yusra ba. Kin ga bata daɗe da haihuwa ba, yanzu yayi wuri." To shikenan, tunda haka kace sai ka bari wani ya zo ya yi maka overtaking. Ni dai Allah ya gani na fita haƙƙinka, tunda na sanar da kai halin da ake ciki. Ka ga tafiya ta, sai an jima. Ta juya za ta koma ciki ya sake jawo gyalenta. Matsala ta da ke kenan auta, har yanzu baki da wayo. Yanzu idan kika tafi kika bari da wannan da baƙin labarin, yaya kike so na yi? Ai tunda kika tunkare ni kika faɗa min matsala, ai dole tare za mu nemo mafita. Eh to ni ina da mafita, amma sai ka yi min wani alƙawari. Ko menene kike so, ko me kawai ki faɗa zan baki shi. Nasirin, in dai zaki min hanyar yadda zan mallaki Yusra, ni ba da buƙatar wani abu, ni kawai buri na ka ɗauki anti Yusra daga gidan nan da wuri, duk ta bi ta cika min a space. Ina buƙatar ganin ta fita daga gidanmu da ita da yarinyar ta. So idan za ka aure ta da wuri, kawai ka wuce direct wurin babanmu ka faɗa mishi ƙudurinka. In dai shi ya yi mata maganar ka, ba za ta musa mishi ba, za ta ce ta amince ta aure ka. Washe fararen haƙoransa Safwan ya ce, "Allah ko auta? Ka gwada ka gani mana, ni dai kawai ka cika min alƙawari na na auren ta cikin gaggawa. Idan ba haka ba kuma wanda ya san yadda ya yi ya haɗa ya fi kowa sanin yadda zai yi ya wargaza." Ba za ma a yi haka ba auta, kin gama taimako na yanzu. Kwanan nan zan ɗaga miki Yusra ki samu space. Na gode ƙwarai ƙanwar mu, ga tukuicin ki, ya faɗa tare da ciro 3K daga aljihun shi ya miƙa mata. Sai da ta harara kuɗin kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma wani tunani ya zo mata ta karɓa. Na gode ya Safwan, bari na kai musu kayan kada su yi ta jira. Gyaɗa mata kai ya, fuskar ta ɗauke da murmushi, zuciyar shi fari tas. Ta juya ta shiga gida, finally shi ma zai sake samun family. Zai maye gurbin matar shi da ɗan cikin ta da suka rasu da Yusra da Jannat. Ga kayan anti Yusra, ya ce ki fara ɗauka kanki miƙa wa anti Aisha nata. Karɓar ledar ne ina duba kayan ciki na ce, "Yanzu mai ya zaunar da ke Nasirin, ko hira kika yi da ya Safwan ɗin? Allah ya sawaƙe. Ni mai zan yi da bazawari?" ta faɗa haɗe da yamutsa fuska. Rike baki ni da Aisha muka yi a tare muka ce, "Iye, to me yasa kika daɗe a wurin shi idan ba hira ba?" Rankwafowa daidai kunne na tai saboda da mutane da yawa a ɗakin ta raɗa min. "Auren ki na je haɗa, kuma wallahi ya ce very soon zai turo a baki shi ya aura. Ki tafi ki bar mana gida." Wani ɓacin rai na ji a zuciya na. Na yunƙura zan kai ma Nasirin duka, ta yi saurin ja da baya tana dariya. "Wallahi kika sake kika dake ni, saura abu biyu da na faɗa ran nan zan je na cika su, kuma kin san tsaf zan iya. Yanzun nan na haɗa miki ciwon kai na kwanta saman cinyar mama na sha barci." Tana dariyar shaƙiyanci ta fita daga ɗakin ta barin da tuƙuƙin baƙin ciki. To fa yanzu dai abu ya kankama, daga an bi kafar manya sai a biyo ta ƙafa na, dan daga jin bayanin Nasirin na san akwai haske cikin wannan lamarin. Tsaki kawai na ja ɗauki Jannan na fita daga ɗakin. Na so na wuce ɗakin mama ne na zauna ni kaɗai, don abin da Nasirin ta yi ba ƙaramin ɓata min rai ba. Su ba su da wani burin da ya wuce su raba ni da Kamis ne. Me yasa Nasirin ta yi saurin manta matsayin shi cikin rayuwata ne? Duk da ita yarinya ne, ai tana da hankali, ta kai munzalin da ya kamata a ce ta fara bambance daidai da ba daidai ba. Da fita na mutanen da ke wajen suka tsare ni, wai za a ɗauki pictures. Ba don na so ba na tsaya na shiga ina ta murmushin yaƙe. Photographer kuma kashe hasken yake yi ta ko'ina. Ba su bar na huta ba sai bayan magariba. Aisha ta tsokane ni son ranta, musamman da ta ga kamar ba son Safwan nake ba. Gashi Nasirin ta gama ba da haɗa min bom, amma sai da ta taya su mama kintsa gidan tsaf kafin mijinta ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Saboda gajiyar ranar, da wuri mama ta wanke Jannat ta kuma taimaka min nima na wanke jikina, don yanzu kai ya waye. Duk da mama tana da kafiya, amma ba ta min irin wankan jegon da ake yi da na ruwan azaba ba, wanda za a gasa mutum sai ya yi laushi. Ana gama na feeding ɗinta, dukan mu biyun muka bi lafiyar gado don mun ƙagu sosai. Kuma Jannat ba ta da wani fitina ko yawan kuka, daga zarar cikinta ya cika shikenan magana ya ƙare. Duhu ne ta ko'ina, ba ni gane ina ne gabana ina ne bayana. Tsoro ya kama ni, na shiga ruɗani, ban san ina na shigo ba. Ban san mai ya kawo ni ba, ga hawaye da ke zuba a idanuwana wanda ban san dalilin shi ba. Ƙarar faɗuwar ƙarfe na ji ta bayana wanda ya sa na yi saurin juyawa, amma duhu ya hana ni ganin komai. Sai kuma na ji kamar takun mutum ta gefe na, na sake juyawa, still ba na iya ganin komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne kawai kalmar da harshe na ya lalubo yake maimaitawa. Don ita tashin hankali na gama shiga. Cikin wani hikima na Ubangiji kuma sai na ji ƙara kamar an kunna switch, sai haske ya bayyana ta bayana. Amma tsoron da ya shige ni lokaci ɗaya na ban san wanda ya kunna hasken da kuma me zan gani cikin hasken ya hana ni juyawa. Ƙirjina sai dukan uku uku yake yi. Yusra, na ji muryar nan da ya tilo mai tasiri a cikin zuciyata. Ya kira sunana cikin wani salo mai daɗi da jan zuciya. Lokaci ɗaya jikina ya rikiɗe ya koma dariya. Na yi saurin juyawa don na samu ganin halittar da na kewar shi fiye da komai a yanzu, amma me? Sai hango Kamis ne kwance a cikin jini, ga sharɓeɓen adda a gefen shi, shi ma gaba ɗaya ya dabaibaye da jini. Yusra, ya sake kiran sunana yana miƙo min hannun shi alamun na zo. Wannan karan zafin azaba da ɗaci na ji cikin muryar shi. Da gudu na ƙarasa wurin da yake kwance, na durƙusa a gaban shi, a rikice nake dudduba jikin shi. Yanda aka yi mishi sara na wulaƙanci, har ta kayan jikin shi sun farfashe. Jinin da ke zuba daga jikin shi kuma bai tsaya ba. Kuka na fashe da shi kamar Allah ne ya aiko ni. Ganin Kamis na shirin rufe idon shi, magana yake son yi min amma ya gagara. Da ƙarfi nake girgiza shi ina kiran shi on top of my voice. Kamis, ka buɗe idonka don Allah, ka faɗa min waye ya yi maka wannan abun. Waye ne please, mai ka yi musu? Na ƙarasa haɗe da saka wani marayan kuka. Da ƙyar ya iya ɗago hannun shi ya kawo kan fuskata yana share min hawaye na, a hankali ya furta. Me yasa kika rabu da ni, Yusra? Na faɗa miki idan kika bar ni mutuwa zan yi. Me yasa kika guje ni bayan kin san har yanzu ina son ki? Girgiza kaina nake, hawayen fuska na yana ƙaruwa. A'a Kamis, dan Allah ka tashi, ga na dawo gare ka. Kada ka tafi ka bar ni da Jannat dan Allah. Ya buɗe baki zai yi magana tari ya sarƙafe shi har da gidan. Jini ke fitowa ta bakin shi. Ganin hakan ya sa a hankali ya ƙara tashi. Ina jijjiga shi, gaba ɗaya jinin da ke jikin shi ya gama ɓata kayan jikina. Can kuma sai ya sauke ajiyar zuciya, bai sake numfashi ba ko sau ɗaya. Rungume shi ne a jikina ina kuka mai ban tausayi. Firgigit ne na farka ina addu'ar neman tsari daga shaiɗan. Saboda irin tashin da ne a firgice ya sa Nasirin farkawa, ita ma ta sa kuka. Ɗaukar ta ne ina rarrashin ta, har yanzu ina cikin firgicin abin da na gani a cikin mafarki. Kuma ina roƙon Allah ya sa mafarki ne kawai, ba wanda ke kamanceceniya da gaskiya ba. Sai da na samu natsuwa na yi ɗan dawo na saka ma Jannat nono a baki. Tana sha, bata daɗe ba ta yi barci don daman shi ne a idonta. Tun ranar da na yi wancan mafarkin ban sake maimaita irin shi ba. Hakan ya sa na ɗan samu natsuwa a zuciyata. Hankalina ya kwanta, na ci gaba da sabgogin gabana. Amma har gobe Kamis da tunanin shi suna maƙale a birnin zuciyata. Jannat ko yarinya mai haiba kyau, yau kwananta 50 a duniya, sai ƙara girma take yi tana ƙara kyau. Yanzu ni bani wani jurar ɗaukar ta, sai Nasrin ne. Idan ta dawo daga makaranta za su yi ta karaɗa cikin gidan da ita, ko kuma mama ta goye ta, kwata-kwata ta ƙi jinin a kwantar da ita. Ta ɓangaren Yaya Safwan ma shiru kake ji, wai shaho ya ci shirwa. Tun ina damuwa akan abin da Nasirin ta faɗa min na dai turo iyayen shi, har na daina, na ci gaba da harkokin gabana. Ƙarfe 5:02 na safe. Saurin tashi ne na zauna, ga fanka ɗakin amma na haɗa gumi ta ko'ina. Har kayan jikina ya yi sharkaf da zufa. Karanto duk wani addu'ar da ya zo bakina nake yi. Ɗan firgici da tashin hankalin da na shiga ya fi na ranar. Sak irin mafarkin ranar ne Kamis na gani a cikin jini yana maimaita min irin kalaman ranar. Mai hakan yake nufi? Kamis yana cikin wani hali kenan. Sauka ne daga gadon a hankali yanda motsina ba zai tada Jannat ba. Na shiga toilet ɗin mama na ɗauro alwala na yi sallah raka'a biyu saboda ba a kira sallar asuba ba.
Na zauna ina roƙon Allah ya sauya wannan mafarkin da alkhairi. Da lokaci ya cika na tashi na yi sallah na ci gaba da addu'o'ina daga inda na tsaya har gari ya fara haske. Ina zaune saman darduma, hankalina bai kwanta ba, ina matuƙar son na san halin da Kamis yake ciki. Mafarki iri ɗaya har sau biyu, me hakan yake nufi? Idan kuma wani abu ne ya same shi Allah yake min nuni cikin mafarki fa? Yanzu kam ko da ban so ba dole yau zan ziyarce shi a can asibitin su. Zan je na gani da idona kuma na tabbatar ko yana lafiya. Ina zaune mama ta shigo ɗakin, na ɗago na gaishe ta da ina kwana mama. Lafiya ƙalau Hajiya. Yaya kwanan Firdausi? Lafiya ƙalau mama. Daman ina son tambayar ke, zan je na dubo Kamis a asibiti. Tsayawa da duba kayan da take a wardrobe ta ɗago tana kallo na da alamar tambaya ta ce, Kamis kuma mai yasa? Haba mama, shi fa mahaifin Jannat ne. Ai ko ban je don komai ba ya kamata mu san halin da yake ciki saboda ita. To shikenan Hajiya, amma ki tambayi izinin mahaifinki tukunna. Idan ya amince sai ki tafi. Gyaɗa kai kawai ne na ci gaba da addu'a ta duba Jannat, har yanzu tana shan barcinta. Bata tashi ba, sannan ta ɗauki kayan.
Da ta ciro ta fita da shi. Sai wuraren 7 na tashi daga zaunen dan na ji motsin Janna, ta farka tana kaiwa wani lokaci ba a ɗaga ta ba za ta fara kuka. Na feeding ɗinta, mama ta karɓe ta za ta yi mata wanka, ni kuma na tafi wurin babanmu. Kafin na iso ƙofar ɗakin, Nasirin ta ƙaraso da gudu ta ce wani ne ya rako ta. Ba dan na matsa ba sai ta iya bangaje ni, tana dariya kamar zararriya. Yau dai Allah ya yi Anti Yusra, burina ya kusan cika, za a tattare kuke da Jinna mai ƙaton kai ku bar mana gida. Kallon rashin fahimta nake mata don ban gane inda maganar ta yi dosa ba. Ta ce har yanzu baki harbo jirgin ba? Ƙaramin tsaki na ja, zuciyata ba ta cikin walwalar da za ta jure shirman Nasirin a yanzu. Na ce mata ke ni fa ba ni da lokacin ki, idan za ki faɗa min abin da ya kawo ki to ina sauraro. Idan kuma ba ki da abin faɗi za ki iya bani hanya na wuce. Na isa na barki ki tafi baki saurari wannan labarin mai daɗi ba. To dai yaya Safwan ya dawo daga tafiyar da ya kwanaki, kuma da isowarsa ya faɗa ma iyayen shi ƙudurin shi akan ki, kuma sun amince za su nema mishi auren ki. A halin yanzu ma an jima kaɗan ko da yamma za su ƙaraso a yi mai kankat. Daga kin amince sai a saka rana. Sai ki je ki faɗa wa baba ra'ayinki, daman ya taro ni na nemo ki. Shi ne na kira ya Safwan ɗin a waya muka tattauna, yanzu haka wurin ki zan je sai kuma gashi kin fito. Oya je ki amsa amsa. Tana rufe bakinta ba tare da ta ankara ba na jawo ta na kifa mata mari kafin na hankaɗe ta gefe ta saki ihu. Daman akan tsini nake, gashi ta ƙara takalo ni. Nasirin ta gama da ni, ta ruguza min duk wani shiri na. Ko a wani yanayi na tsinci kaina ta san ba zan iya musu da baba ba, dole idan ya bijiro da buƙatar shi na amsa masa. Balle yanzu da na lura dukkan su 'yan gidan kamar sun gaji da ni ne. Zuciyata bata shirya cire Kamis a cikinta ba, ta musanya da wata ba. Ina ma za su ƙara min lokaci, ba lalle ba ne idan na auri yaya Safwan na ji daɗin zama da shi ba. Don Allah ya gani ba ni son shi, ba ni ƙaunar shi. Soyayya ta na Kamis ne shi kaɗai. Ihun Nasirin ne ya dawo da ni cikin hayyacina. Ya Usman ya ƙara mata wani marin akan wanda na yi mata. Ban sani ba ashe yana tsaye yana sauraron abin da Nasirin take faɗa min. Ya yi saurin toshe bakinta kada ta jawo hankalin baba ya sake kifa mata ranƙwashi yana sha-sha-shawa wuya. Ki sake shiga abin da babu ruwanki. Ki gani sai na zane ki da bulala a tsakar gidan nan, kuma ko a hanya kika sake ganin Safwan, ko a hanya ne kika gwada kin san shi sai bi sauya miki kamanni, doluwar banza kai, rufe min baki. Ya raka mata tsawa yana sakinta. Har ya kukanta Nasirin ta yi sai idanuwan ta kake gani zuru-zuru. Hawaye sun taru a ciki amma tsoro ya hana ta kuka. Yanda ta yi kicin kicin da fuska ni ma sai da ta so bayan dariya na juya na wuce ɗakin baba ba tare da na sake bi ta kansu ba. Tunda ya Usman ya riga ya gama min da case ɗinta. Sallama ne baba ya amsa yana zaune a ƙasa yana breakfast kamar kowane lokaci. Na tsuguna har ƙasa na gaida shi. Shi ma fuska a sake ya amsa yana tambayar kwanan amaryar shi Jannat. Lafiya ƙalau baba, dama ma ina son tambayar ka za mu je dubo babanta a asibiti anjima. Wani abun ne ya sake faruwa? Girgiza kai na ce a'a babu komai, kawai dai ina son kai musu Jannat ne ya ganta, amma babu wani abu bayan wannan. To masha Allah, mun yi magana da iyayen yaron nan Safwanu. Ya ce yana son auren ki, shine ya ce su dakata in tuntuɓe ki tukunna. Amma ki sani mutuncin kowace ƴa mace fa shine ɗakin mijinta. Kuma burin kowane iyaye shine bayan sun tarbiyyantar da ƴaƴayensu su aurar da su kuma su zauna lafiya tare da abokanan rayuwarsu. Hajiya ta ba zan yi miki dole ba, sai dai ɗan adam kowa da kalar nashi halin. Safwan ba ɗaya yake da Hamisu ba, ko don albarkacin wahalar da kika sha a aurenki na farko idan Allah ya so zai baki farin ciki da jin daɗi. Aurenki na biyu, don haka yanzu ra'ayinki kawai nake son ji. Ni dai na baki zaɓi. Wani ɗif na ji lokaci ɗaya wuta ya ɗauke min, da gaske Nasirin ta ida nufinta a kaina. A dole ta shigo da ya Safwan cikin rayuwata don ko kusa ban yi girman da zan yi wa mahaifina musu ba. Ba ni da wannan matsayin. Sa'an nan idan na ƙi yayan aminiyata wanda gaba ɗaya familinsa suka ɗauke ni a matsayin nasu, kamar na yi butulci ne. Gyaɗa kai na yi in affirmation na ce duk abin da ka yanke ni mai biyayya ce a kan shi. Na baka zaɓi baba, ba ni da wani ta cewa a kai. Murmushi ya cike da jin daɗi ya ce Allah yi miki albarka Yusra, yadda kike ƙoƙarin faranta mana Allah ya sa 'ya'yanki su ji kanki su faranta miki. Saukar da kaina ƙasa ne ina ƙoƙarin tare hawayen da yake shirin sauko min na ce amin baba, yanzu idan kun tashi tafiya sai ki faɗa min zan baki kuɗin abin hawa. Tare ma da ya Usman za mu tafi, ya ce zai kai ni ya dawo da ni. A'a ban yarda ba, amaryata ba za ta sha sanyin mashin ba safiyan nan ba. Idan na tashi ki zo ki karɓi kuɗi ku shiga keke napep, ki rufe ta cikin mayafinki kada ta kwashi mura. Murmushin yaƙe ne na miƙe haɗe da faɗin to mun gode baba, na juya na fita zuciyata tana ƙara min nauyi. Haka cikin rashin walwala ne breakfast na yi wanka, sannan ya Usman ya ɗauki Jannat ni kuma na karɓo mana suke wurin baba muka fita.
Tana zaune ta zabga tagumi tana kallon ƙannen Kamis guda biyu mata sai sharɓar kuka suke yi, tana jin ina ma a ce ita ne ta samu damar yin kuka ko za ta rage raɗaɗin da take ji a cikin ranta. Shigowar mahaifin shi da ƙannen shi maza biyu da yayan shi ɗaya ya sa suka yi saurin tashi suka nufe shi suna tambayar ko an same shi. With disappointment on their face suka samu wuri dukansu suka zauna, gaba ɗaya hankalinsu a tashe yake. Numfasa mahaifin shi ya ce, "Wallahi har yanzu ba labari, babu wani ci gaba a cikin binciken, a yanda police suka ce sun iya bakin ƙoƙarinsu amma ba su gano inda yake ba." Sai yanzu ta samu kuka ya zo mata. Ta yi losing duk wani hope da take da shi na za a same shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina Kamis ya tafi a cikin wannan halin haukan? Cikin wani hali yake, me yake shirya, duk ban sani ba. Shekaran jiya nan ake sanar da mu ina raunukan da ya ji saboda tsanantar ciwon shi, ba don Allah ya kiyaye ba da ya rasa wani sassa ko ɓari na jikin shi, amma a ce yau har ya bar asibitin ma a haka. Wannan wace irin ƙasa ce wanda ba ta da tsaro? Mahaukaci zai gudu daga asibiti kuma a kasa samun. Yanzu idan wani abu ya sake samun shi fa, yaya zan yi da raina? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.